Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna na Mama Sabiya Yakub. Darasin namu ne yau za yi magana ne akan wannan wayar kamar da kuke kallon ta. Wannan ita ce Xiaomi Redmi 2 kenan. Mutane da yawa sun fi kiran wannan wayar da waya da suna MI, kamar da kuke kallo ta rubuta MI a fuskar ta. To mutane da yawa sun fi kiranta da MI, kuna kallon ta ko? To wannan waya tana ɗaya daga cikin wayar da take yawan ba mutane wahala a ɓangaren flashing ɗinta, saboda za ka ga da yawan masu flashing aka yi musu wasu ba sa iya gyara wannan, ba sa iya yin file a jikin wannan wayar. Kamar yadda kuke kallon ga wayar tamu, daga cikin abubuwan da suke nuna cewa wayar ta ci file abubuwa ne kala biyu. Abubuwa na farko, ko dai ka kunna ta kamar da kake kallo za ta makale ɗin kamar haka, ta ki gaba ta ki baya, ko kuma ka kunna ta ta dinga daukewa tana kawowa da kanta. Wata aka mata wiping tana iya dainawa, wata kuma ko da a mata wiping ɗin ba ta iya dainawa. To kamar da kuke kallo yanzu daga shi da wannan dai mun mata wiping ɗin, to amma har yanzu ba ta wuce ba. Wannan alama ya cewa yana nuna cewa file za a wannan wayar. To saboda haka mutane da yawa ba sa iya sa file akan wannan wayar. To insha Allah a cikin wannan darasin zan koya muku yadda ake sa wannan file ɗin. Za mu yi aiki da Miracle Thunder Edition wajen sa wannan file.
Saboda haka wannan file ɗin kala huɗu ne: akwai na Miracle Box, akwai na Inferno, akwai kuma na Fast Boot, sannan kuma akwai wanda ake sa shi da MI Flash Tool. Saboda haka idan kana son na kyauta, zaka je Google ka rubuta download, sai ka sa Xiaomi Redmi 2, sai ka sa firmware a gaba, sai ka sa sunan idan wannan Inferno da kai, ko kuma idan kana da na Miracle ɗin kake nema ko kuma wani kala daban, to sai ka je ka sa shi. Sannan idan kana buƙatar na kuɗi, ka je wannan easyfirmware.com, sai ka je ka saya a can, ko kuma ɓangaren sahalabtech.com. Saboda haka waɗanda suka siya hard disk kwanakin baya a gunmu, duk wanda ya siya to ya san mun saka wannan file a ciki. To muna wanda muka saka na ciki na Miracle Box ne, saboda muna koyar da aikin Miracle Box ne, mu kai ga wancan box ɗin ba, to shi sa muka samu da shi a ciki. Don haka duk wanda ya siya hard disk a gona kwanaki, to wannan file ɗin yana ciki, sai ya zo ya duba shi kamar da za mu yi aikin yanzu. To dama shi hard disk ɗin mun samar da shi ne saboda ƙananan masu flashing wanda za ka ga suna son su koyi harkar, to amma kuma ba su san da su samu file ɗin ba. To duk wayoyi irin waɗannan dama mun zuba file ɗinsu a ciki. Don haka wanda bai siya ba, idan ya gana buƙata, ga lamba ta sai ya taɓa ni domin ya ji da tsarin farashin hard disk ɗin yake.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. To kun ga gashi ta wannan za ku ga daga bayan ta yalwa ce. To saboda haka akwai shuɗiya, akwai koriya, akwai baka, akwai fara, akwai yalwa kamar da kuke kallo. To sunan dai wannan wayar shine Xiaomi Redmi, wannan Redmi 2 kenan. To mafi yawanci da yawa mutane suna kiran ta da MI kamar da kuke kallon ta a rubuce. To amma mafi yawanci kowa sai dai kira ta da MI, bai san sunanta ba. To wannan shine sunanta, Xiaomi Redmi 2. Saboda haka wannan file ɗin da za mu sa a cikin wannan wayar na Miracle Box ne. Saboda file ɗin ta kala kala ne. Ko da yaushe ina baku shawarar cewa idan mutum zai flash ne, dinga siyan file na kuɗi, saboda ya fi zaman lafiya. Idan mutum da ka sa ka san baka da matsala da shi. Idan kuma wani yana ganin kamar wannan da muke kawo kamar ana yin kasuwanci da shi ne, saboda mu gaskiya dama muna kawo abin nan ne ba dan mu kasuwanci da mutane ba, muna kawo ne saboda taimakawa. To wani zai ganin kamar ko neman kuɗi za a yi da shi. To saboda haka mu ma software da wannan website ɗin da muke zuwa muke siyowa, sunan website ɗin easyfirmware.com. In ka je ka yi register a easyfirmware.com, za su baka damar da zaka je ka buɗe dollar account, ka je ka register da su cewa duk wata ga abin da su caje ka, ka dinga biyan su kana ɗaukowa. Ko kuma hanya ta uku shine zaka mallaki box na Miracle Box, kamar yadda na koyar da reading a baya, ka je ka kwafi a jiki kama ka mallaki naka, kamar wani aboki na kana da ita, ka je ka ba kwafa. Amma gaskiya dai mafi alade dan ga maka wanda yafi gaskiya kawai shine ka je ka samu ka na kuɗi ka dinga aiki da shi. Saboda haka file na kuɗi ya fi garanti fiye da kowane file. Saboda haka masu buƙatar file ɗin a haka kuma akwai hadisi wanda muke da shi guda. Idan mutum yana buƙata sai mana magana, shi ma muna sai da hard disk ɗin complete. Akwai folder ta Kano a cikin sa, akwai na Infinix, akwai na Vivo da dai sauran dai wayoyin da dai wannan suke yawan zuwa, da kuma na Kifa da sauransu.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce folder tamu. Duk wanda ya siya hard disk ɗin ya san haka yake zama masa. Sai ka zo gunda aka ce da kai files ɗin nan, sai ka double click a cikin wannan folder, sai ka double click. Bacin ka taɓa, zai buɗe maka foldoji kamar haka. Wannan su ne wayoyin naka da kake buƙata. Sai ka zo gunda aka ce da kai MI files ɗin nan, sai ka zo sai ka double click a kansa. Misali, sai ka double click a kansa kamar haka. Misali, bacin ya buɗe maka, gashi an ce da kai MI Redmi 2 ɗin nan, sai ka zo kansa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka right click. Idan ka right click, zai watsa maka rubutu kamar yadda kake kallo. Misali, sai ce da kai extract to, gunda aka ce da kai extract to ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka click a ciki. To dama mu yanzu sai ka zaɓi inda kake da space akai. To mu muna da space akan desktop ne, sai mu zo taɓa kamar desktop kamar haka. Bacin mun taɓa kamar desktop, sai mu zo mu zaɓi kamar OK. Misali, sai mu taɓa kamar OK kamar haka.
Idan ka taɓa yi searching, sai ka jira ka gama searching kamar yadda kake kallo. Kasancewa muna aiki ne sa ba zan bar shi daɗe na yi ba, to shi sa ga ina tare shi na tafiya da sauri. Don haka idan ka tashi extracting ɗin, akalla ba ba zai iya kamar minti 2 ko minti 3 kafin ya kammala. Don haka za mu jira shi ya kammala, sai mu ci gaba da aikin namu.
To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi ya gama extracting. Suka zo daga nan sama, suka taɓa wannan gun da aka ce daga cancel, suka katse shi kamar haka misali, sai ka katse shi kamar haka. Bacin ka katse, sai ka zo ka ɗauko Miracle Thunder edition ɗinka. Misali wannan ita ce Miracle Thunder ɗin mu, sai mu zo mu double click akan ta, sai mu buɗe ta kamar haka. Idan ka taɓa ta, akalla sai za ta yi kamar 'yan sakunkuna haka, misali kamar sakan 20 zuwa 10 haka za ta buɗe misali kamar haka. Misali kamar yadda kuke kallo, wani da shi Miracle Thunder edition ɗin mu, za mu zo ɓangaren da aka ce da mu Qualcomm ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Misali wannan shine ɓangaren mu na Qualcomm, misali sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, to kun ga misali a nan gurin za ku ga babu komai a gurin. To alamun na cewa bata hawa, gashi mun yi scanning port amma ko babu abin da ya fito a gurin. To za mu je mu ɗora wayar tamu, sai mu zo mu koya muku inda za ku yi aikin.
Bayan ka gama extract na shi file ɗin naka kenan, kamar da kuke kallon sa, mun yi extracting yanzu. To za mu je mu ɗauki ita wayar tamu, sai mata kamar haka, kamar da kuke kallo, suka buɗe murfinta kamar haka. Bacin ka buɗe murfin, sai ka ɗaga batirin ta haka, sai ka mai da shi. Bacin ka da batirin wayar, sai ka mai da murfin ta haka, sai ka rufe. To kamar da kuke kallo, wannan bole ne na karuwa, wannan kuma bole ne na ragewa, wannan kuma ita ce makunnarta. To sai ka haɗa da bole ɗin karuwa da bole ɗin ragewa, sai ka matse saka tare. Bacin ka matse saka tare, sai ka je suka samu suka saka cable ɗin haka a jikin wayar, misali kamar da kuke kallo. Misali suka saka cable ɗin kamar haka. Bayan ka saka cable ɗin, to yanzu zamu je cikin computer tamu, sai mu scanning port, mu tura file ɗin. Daga baya sai mu zo mu nuna muku abin da mu nuna muku.
Kun ga da zaman yi scanning port a nan gurin, babu komai a gurin. To amma yanzu misali bacin mun gama sa wayar, da zamu zo mu scanning ɗin, za ku ga ta misali. To yanzu zamu scanning port ɗin kamar da kuke kallo misali. Kun ga yanzu misali, yanzu gashi da muka taɓa, yanzu gashi Qualcomm ya fito, alamar cewa ita wayar tamu ta hau kenan. To sai mu zo gun da aka ce da mu, misali gun da aka ce da mu flashing ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi, gashi sai mu sauka ƙasa a hankali. Daga nan gun an ce da mu wannan raw program, daga nan gun an ce da mu raw program, sai mu zo daga nan gefe ga dunguna guda uku, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu taɓa kamar desktop, dama ana muka aje file ɗin namu ɗazu. To za ga file ɗin naka zo, gashi an ce da kai MI1, sai ka taɓa shi kamar haka misali, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, gashi an ce da kai raw program 0 ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi, daga nan ƙasa zaga an ce da kai patch file, misali patch file ɗin nan, sai ka taɓa wannan ɗungunan guda uku na gefen sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ka zo wanda aka ce da kai patch 0 ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi, kai da buki akan sa, sai ka taɓa shi kamar haka misali. Bayan ka taɓa shi, kawai suka zo suka taɓa kalmar start button. Misali za mu taɓa kalmar start button, za mu ga abin da wayar tamu za ta yi. Misali yanzu gashi mun taɓa kalmar start button, to gashi nan, gashi wayar tamu ta hau, ta fara memory type da sauransu, ta fara rubuta EMC. To kun ga gashi nan wayar tamu tana rubuta. Akalla ba ba ta minti 20 ko kusan minti 30 ma tana nan abin. To amma kasance muna aiki ne yanzu, shi sa na tare yana yin sauri. Haka za mu jira shi zai karasa, sannan ku inda aikin yake. To alhamdulillah rabbi alamin, yanzu gashi na wayar tamu ta gama, ta ce da mu all done. Misali zan yi muku alama a gurin, ta ce da mu all done. Gashi na muku alama kamar haka. Zamu je yanzu mu kunna wayar tamu mu ga abin da za ta yi.
To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu file din ya gama shiga. Bacin ya gama shiga, sai ka zare cable din kamar haka. Bacin ka zare cable din, sai ka zare, ka cire murfin batirin waya kamar haka. Bacin ka cire, sai ka cire batirin, ka daga shi haka, sai ka mai da shi. Bacin ka mayar, sai ka mai da murfinta, sai ka kunna wayar tamu kamar haka. Yanzu ga wayar tamu mun kunna ta kawo. To bacin ka kunna ta, ita waya akalla ba ƙasar ba ta isa cin kamar na minti 5 haka zuwa 10, sai ka jira ta. Saboda haka yanzu za mu tsallake satin da take yi, mu tara shi zuwa gaba, tunda yanzu muna kan aiki ne, ba mu sai mun jira ta ba. Bacin ta gama, sai mu zo mu koya muku da ku wuce da wayar. To bacin ita wayar ta gama searching, za ta kaka wannan gurin kamar haka. Bacin ta kaka, sai ka taɓa wannan kibiyar kamar da kake kallo. Bacin ka taɓa kibiyar, gashi ta ce da kai United Kingdom, ta tambaye ka, ta ce da kai "Choose your language", sai ka zaɓi United Kingdom. Idan kuma kai ba Turanci kake ji ba ko wani yare, sai ka zaɓi yaren da kake ji, sai ka taɓa wannan kibiyar kamar haka. Ka taɓa kibiyar, ita wayar taka ta ce da kai "Connect to network". Misali sai ka taɓa wannan gurin da aka ce da kai skip. Bacin ka taɓa kalmar skip, ta ce da kai terms and condition. Wannan irin dokokin da cikin wayar take gaya maka, ga irin abubuwan da suke so, ga wanda ba sa so da sauransu. Ga wata kibiya, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, ta ce da kai "Got Google". Misali "Do you have a Google account?" ta tambaye ka. To idan kana da shi, sai ka sa account ɗinka. An ko baka da shi, tunda waya ake aka mana, sai mu sa no, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai "Sign into a MI account", ma'ana cewa idan kana da MI account, ya kamata ka yi login ɗinsa tun yanzu saboda ya tsaya kan wayar. To mu yanzu ba mu da shi, sai mu sa kamar ta ce da mu skip nan, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai skip setup, sai ka ce da ita okay, sai ka taɓa kamar okay. Bacin ka taɓa, ta ce da kai MI message, nan ma ba mu da shi, sai mu taɓa kamar kibiya kamar haka, sai ta wuce da mu. Bacin ka taɓa, ta ce da kai additional setting, ta tambaye ka sauran abubuwa, ta ce da kai location. In kana buƙatar ka ga location ɗinka, sai ka bar shi on, in baka buƙata, sai kulle shi. Wannan ɓangaren wallpaper da sauransu, kawai sai mu taɓa kibiyar, sai mu ce da ita, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun wuce, to ta ce da kai improve location currency, sai mu ce da ita agree, sai mu taɓa agree kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu sake cewa da ita yes, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, ta ce da kuma setup complete, sai ka taɓa wannan kibiyar, alamar cewa setting ka kammala kenan, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ɗan yi searching kamar da kake kallo, sai ka jira ta buɗe.
To kaga alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi ne zaman gyara wayar mu, yanzu wayar mu ta daina wani abu da take. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka sa file a jikin waya wannan Xiaomi Redmi 2 kenan kamar na ga muku. Da Allah ina fata wannan bidiyo na yi amfani. Wannan bidiyo, wannan file an sa shi, muna sa shi akan ₦1,000, bisa adalcin ka iya sa mutum 700 ko na 500, ya danganta da irin adalcin ka. Amma ko da shi muna ba da shawarar cewa mutum idan yana aiki dinga sa adalci, saboda inda a ce da mugunta a cikin ba koyar da kai ba. Saboda haka dan Allah idan an yi dan dinga sauƙi, saboda kowane dan adam a rayuwa yana son sauƙi. Kamar yanzu ko da kai ne ka je wani guri aka maka wani abu, zaka so ya ma sauƙi. Dan haka da Allah ya dinga sauƙaƙa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka wannan idan shi da farkon zaka cikin channel ba taɓa ta ba sai yau, ga files mai amfani irin wannan an sa. Idan kana son koya daga farko ka shiga nan. To idan ka buɗe za ka wannan bidiyon koyon flash tun daga na farko har zuwa na kalla. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga bidiyon nan zai fito yanzu.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya